Har mun ga mun yi aure, ba abun da ya faru da mu, muna zaman lafiya tare da shi, har mun samu ɗa guda ɗaya na mace, muna tare da ita har Allah ya buɗe mana hanya. Da mun tafi gona sai muna aiki tare da shi, mu sai ga ɗanmu muna tare muna yin aiki, sai muka ji Fulani sun fara harbi. Muna gudu kenan tare da shi, sai mun gansu sun rigiya suna ta taru ne ko ta ina, ba mu samu wurin da za mu wuce ba, sai muna ta gudu kenan, muna gudu, sai kowa ya bi nashi hanya, ni ma na bi nashi nawa, na bi nashi na hanya. Ba ya cece abincin da za mu ci, sai dai wahala. Ko mun samu kaɗan mukan raba, ana ta yin gwaje-gwaje. Wani lokaci sai a fara fada saboda abincin ba yawa, sai wahala ne muna ta sha. Ba mu da abun da za mu ci, ga wahala muna ta sha saboda yanayin da mun shiga. A da ina da kwanciya ina tunani, ba na bacci da daddare saboda tunani ina ne zan samu abinci, ina ne zan samu kuɗin taki. Har shinkafa na ma ina da tunani cewa waye zai bani, na je na gama yafan shi jiya, na ce waye zai bani kuɗin da zan siya taki in je in sa a cikin shinkafa din tare da masara din. Sai gashi Allah ya buɗe ma mutane. Har yanzu sun bani buhu shinkafa da masara da wake, gashi na sa tuwo shine za mu ci. A da ba mu da abinci ci da ba mu da abinci, gashi Allah ya buɗe musu hanya, sun zo sun bani har na yi nika. Ga yanzu ma ina yin tuwo da masaran da sun bani. Gaskiya ina da farin ciki saboda abincin da an bamu yau wannan. Ina ce ma Allah na gode, ina ce ma wanda sun bani na gode, Allah ya buɗe musu hanya.